Tallafin ya taso ne ta matsin da na ga mutane na ciki na wanga lokacin. Jiya tallafin da na ba da na jiya ya ƙunshi mutane da yara da mata ne da maza ne waɗanda suna kwance a gadon asibiti. Matsin rashin samun kuɗi a hannu da kuma matsalar ATM da POS ya sa ni wannan tallafin. To shi kuma na yau, kamar yadda kuka sani, matan masu ciki juna biyu suna ɗaya daga cikin mutane masu rauni. Mace ta samu ciki, ka rubuta mata magani da ake buƙatar mace mai ciki ta sha domin ingancin lafiyar ɗanɗan cikinta da kuma lafiyar ta, amma ta yi delay ɗin sha saboda wagga matsala na isa ta yi delay, ba ta samu kuɗin ba, ko kuma transfer ba ta yi ba, ko kuma POS an kasa samu. To shi yasa na hito da wannan tallafin domin yau ne ranar da matanmu ke yin awo zuwa na farko. Sannan za su kuma Talata da Alhamis waɗanda an ka gani farko za su zo follow up. To shi yasa na zo da wanga tallafin domin a ba su magani na da suka buƙata, waɗanda duk mace ta yi awo za a ba ta magani. Idan kuka diba ma wancan karon na ga muku babu tablet. Kaya ne na wanki da kayan tiyata da kayan allurai allurai ko, amma yanzu kuma kun ga tablet ne da kuma safa hannu. So mata da kuma safa hannu kuma da kayan haihuwa. So na tanadi wannan ne shi ma saboda Allah, domin ya zama cewa matan suka yi awo wurinmu mun ba su magani kyauta, ko in ce na ba su magani kyauta wanda zai kai su har ƙarshen haihuwa. Don ku duba kowace kwalba ta ƙunshi ƙwara 180 wanda za ta ɗauke ta har wata 6. So bambancin su shine wancan emergency ne, amma ba emergency ba, amma kuma wannan na mata ne kuma masu rauni. Nan gaba in Allah ya hore mani na samu wani abu, in Allah ya yarda kuma zan yi tallafin ga ƙananan yara.
Allah shi nufa.
Su ma ƙananan yaran abin da zan nika gudu in kai masu, su ma ba tablet ba. Ina so in kai ma yara alluran malaria, allurar hana convulsion, allurar paracetamol, abubuwa dai da idan an ka kawo yaro asibiti, ni ma ina yin abin ne ƙarfi bai yi jikin mai shi ba, domin ina shi ne da gumin jikina.
To wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni na su zanki kawo irin wa'annan tallafi ga irin wa'annan asibitota da wuraren jinya da sauransu?
Eh to, abin da zan kira dai shine shi dai aikin Allah, kowa na so ya samu yarda ta da Allah. Sannan kuma duniyan nan ba ita ce wurin zama ba. Gwamma kowane ya ma kai ne guzurin haɗuwa da Ubangiji shi ɗin shi gobe kiyama. Su kawo tallafi akan marasa lafiya da wagga asibiti ko wace irin asibiti, because marasa lafiya fa suna cikin yanayi. Duk wanda an ka ce gashi ba ya da, kuma Allah ya jarabce shi da ciwo, kuma taimako ya yi ƙarami, ya yi ƙaranci, to kun ga akwai wahala, akwai cikin wannan yanayin wannan.
A mai girma darakta, a wannan tallafi na yau, dami dami ya ƙunsa?
Wannan tallafin nawa ya ƙunshi magunguna da muka ce ma prenatal supplement, wato magungunan da mace idan ta ɗauki ciki taka buƙata ta rinƙa sha domin samun lafiyarta da lafiyar jariri.
Dami dami, a ko in ce kimanin mace nawa za ta yi amfani da wannan magani?
To in ka duba ai na ga maka kowane katon yana da kwalba 100, kuma kun ga katon nawa na maganin guda biyar. Kaga kenan target ɗinmu shine mace 500 za ta amfana da wannan tallafin.
To wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
So saƙona ga al'ummar jihar Zamfara shine ina ƙara godiya ga al'ummar jihar Zamfara da gudunmuwar da suke badawa bakin gwargwado. Amma ina son a ƙara ba da gudunmuwa, ba sai ka samu MD ba, wani wanda adda hali yana iya shigowa asibiti kawai ya ga cewa mi wannan kaso kaza ta kaso, ya taimaka mata.
To muna godiya.
Muna godiya.